أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, Allah ya kawo yau ranar Lahadi, watan Muharram na da kwana 4, hijira na mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1442, ya dace da watan August na da kwana 23, shekarar haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020. In Allah ya so ya yarda, bayan an yi sallah na layya, yau shi ne farko ranar da za mu soma karatu da muke yi a wannan masallaci daga Fakusu Masjid Tayyibin. Za mu tashi kan farkon Suratul Mursalat. Suratul Mursalat sura ne Makkiya, ta sauko daga Makka kafin hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa ga Madina. Suratul Mursalat, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud ya faɗi, yake suna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Mina, lokacin da aljannai sun ka nemi su ji karatu bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya dace suna cikin wani gar, wani kogo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ka saukar da manzon Allah Suratul Mursalat. So shi a wannan lokaci akwai wannan kogo zamanin manzon Allah na ce mai Garul Mursalat, ma'ana kogon da yake Suratul Mursalat ya sauko a ciki. Sa'annan Ummul Fadl, matan Abbas bin Abdul Muttalib, ranar da ta ji Abdullahi bin Abbas yana karanta Suratul Mursalat, sai ta fashe da kuka, ta ce, "Allahu Akbar, wanga sura shine ƙarshen suran da yake na ji shi bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sallan magarba da shi." Ashe mata na zuwa masallaci lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har suna sanin ma karatun da manzon Allah ya yi a cikin sallah. Wanga shine Suratul Mursalat. Suratul Mursalat jerin shi a cikin Alkur'ani shine kusan sura na 77, amma wurin saukowa shine sura na 33. Ya sauko bayan Suratul Humaza, bayan wailun likulli humazatin lumaza ya sauko, sa'annan wannan sura ya sauko. Wannan sura kuwa yana muna bayani ne dangane ga abin da yake ya shafi ranar tashin alkiyama, amma ya fara da rantsuwa ne, ya rantsi da ababa guda biyar kamar yadda za mu ji. Mai Allah ya ce, qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع.
Sadaqallahu al-azim. Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda ke saurara mu kowane lokaci ya san mun ajiye ka'ida, ka'ida kuma wurin malumma ne. Walillahi an yuqsima bima sha'a min makhluqati. Allah na da dama ya rantsi da dukkan abin da ya ga dama a cikin halitta. Allah na iya rantsi da komai, amma kai mutum Ka rantsewa da komai sai dai ka rantse da Allah. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Haka annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, duk wanda zai rantse ya rantse da Allah. Idan ba za ka iya ka rantse da Allah ba, to ka kama bakinka. Amma Allah yana da dama ya rantse da dukkan abin da ya ga dama. To shi Allah ya rantse da iska wurare guda uku a cikin wanga aya, sa'annan kuma ya rantse kuma da mala'iku, sa'annan ya rantse da Alkur'ani. Gashi Allah ce wal mursalati urfa. Wawun nan muna ce mai wawul qasam, wawu ne na rantsuwa. Al mursalati muqsamun bihi wa hiya al majrura wa alamat jarrihi yani al khafd zahir. So shi ka ce wal mursalati urfa, shi ka ce ai uqsimu bil mursalat, ina rantsuwa da iska urfan wanda yake yana tafiya yana bin juna kamar yadda gezan doki ke bin juna. Allah ya rantse da wannan iska. Duk wani iskan da yake yana fitowa, duk inda ya fito, Allah ya ga dama ya rantse da wannan iska. Sa'annan bayan haka Allah ya ce fal'asifati asfa. Allah ya rantse da iskan da yake yana zuwa da guguwa, wanda yake yana zuwa da guguwa kuma da ƙarfi. Shine Allah ke fal'asifati asfa, ina rantsuwa da iska wanda yake yana zuwa da guguwa, asfa guguwa kuwa. Wannashirati nashra, sannan ina rantsuwa da iska wanda yake yana yadar da alheri yadarwa kuwa, ko kuwa yana wasar da alheri wasarwa kuwa. Shine maluma suka ce shine iskan da yake yana zuwa shi kaga hadari ya sauko bayan shi. Wannan shine iskan da Allah ke rantsuwa da shi. To shi Allah ya rantse da iska guda uku. Na farko ya ce na rantse da iska wanda yake yana bin juna. Sa'annan na biyu, na rantse da iska wanda yake na zuwa da guguwa. Sa'annan na uku, na rantse da iska wanda yake na wasar da alheri, shine ruwan hadari. Sa'annan shi Allah ke falfariqati farka, na rantse da Alqur'ani wanda ke raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Sa'annan falmulqiyati dhikra, na rantse da mala'iku waɗanda yake suna zuwa da wahayi zuwa ga annabawa. Kaga Allah ya rantse da iska, sannan ya rantse da Alkur'ani wanda yake yana raba tsakanin gaskiya da ƙarya, sannan kuma ya rantse da ainihin mala'iku wanda Allah ke aiko su. Me yasa Allah ke rantsuwa? Allah yake na yi wannan rantsuwa ne uzran aw nuzra, uzran maf'ulun li ajlihi. Allah ya aiko waɗannan mala'iku ko kuwa a ya yi rantsuwa da ainihin Alkur'ani saboda ya yanke hanzarin duk wanda ke da hanzari ranar tashin alkiyama. Kada ka ce Allah bai aiko maka annabi ba, ka so shi Allah na rantsuwa saboda yanke maka hanzarinka duka. A nuzran, ko kuwa a Allah ya yi rantsuwa ne saboda ya aiko mala'iku don su zama masu gargadi ga dukkan wanda yake zai saba wa Allah. Ina jawabin rantsuwan? Allah ya ce inna ma tu'aduna lawaqi, lalle abinda ake muku alƙawalin shi na tashin alkiyama mai faruwa ne yau ko gobe. Ko da yake ko kuna ganin kamar tashin alkiyama na nisa, amma musu Allah muna ganin tashin alkiyama yana kusa, saboda kullu ma yati fa huwa qarib, duk abinda aka ce maka ya faru to yana kusa ne. Wannan shine rantsuwan da Allah ya yi. Na
فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل.
Daman Allah ya yi rantsuwa da ababa guda biyar. Bayan haka yake muna tashin alkiyama mai faruwa ne yau ko gobe. Kamar an tambayi Allah ne menene alamun da ke nuna cewa tashin alkiyama ya kai, shine Allah ya ce na farko fa'idan nujumu tumisat, idan an ka shafe hasken taularai lokacin sun fado, kamar da Allah ce idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat, idan taularai gaba ɗaya sun ka sinko daga sama, kowane su ya fara kasa saboda tsoron ranar tashin alkiyama. Babban alama guda kenan, fa idan nujumu tumisat, idan taularai an ka shafe hasken su. Sa'annan na biyu, wa idan sama'u furijat, idan an ka bubbude kofofin sama saboda sama za ta sassassage, idan sama'u shaqqat, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Sama za ta sassage ba don saboda kwai ba, saboda saukowar mala'iku, kowa zai sauko saboda tashin alkiyama ya kai. Ake sama an buɗe ta kenan wannan rana, ranar tashin alkiyama. Sa'annan wa idhal jibalu nusfat, sa'annan tuddai gaba da idan an ka daddake ta gaba ɗaya, idan tudu gaba da duk wani mountain ya zama kaman kasa. Wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayazruha qa'an safsafa la tara fiha iwaja wala amta yawma'idhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja la wa khashi'at al-aswatu lir-rahmani fala tasma'u illa hamsa. Allah yake a cikin sura Taha suna tambayan ka labarin tuddai idan kiyama ya kai, tudu kaza, tudu kaza, tudu yani Kilimanjaro, Afaja, Dome ne kasuwan dai duk wani tudun da ke cikin duniya baki ɗaya suna tambayan ka ya Allah zai da su. Allah ya ce ka ce dukkan su za su narke, za su zama suna kwance, kana ganin duniya gaba ɗaya ba kwari, mana ba wani wurin da yake ya lankwace, sannan ma ba wanda yake ya je sama, duka za ka komi na kwance kasa ne. Wannan kin muka cewa lalle babban alama kenan na tashin alkiyama. Sa'annan wa idha rusulu uqitat, sa'annan manzannai gaba ɗaya idan an ka tara su wuri ɗaya saboda lokaci ya kai, saboda Allah da kanshi ya faɗi haka nan a cikin Alƙur'ani cikin suratul Ma'ida, yawma yajma'u Allahu rusul fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Idan an ka tara annabawa gaba ɗaya tun lokacin annabi Adam har zuwa ga mai gidanmu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan an ka tambaye su da Allah ya aiko ku, wani irin amsawa al'umman ku sun kai muku? Sai ce Allah ba mu sani ba saboda mun mutu mun bar su. Allah kai ka san abin da yake ya faru. To wannan rana Allah zai tara dukkan annabawa gaba ɗaya waɗanda yake sun zo cikin Alkur'ani, wanda yake imani da su wajibi ne, su ne annabawa guda 25 wanda yake sun zo cikin Alkur'ani. Amma hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar da cewa adadin annabawa da manzannai suna da yawa, sun kai adadi 24,000, kusan 24,000. A cikin wayannan annabawan nan ne akwai manzannai 313. Wayannan duka akwai wayanda yake Allah ya ba manzon Allah labarinsu, akwai wanda kuma Allah bai ga dama ya ba shi labarinsu ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. A cikin annabawan akwai wanda nan ga dama na baka labarinsu, a cikin su kuma akwai waɗanda yake na ga dama ban baka labarinsu ba. To amma ranar tashin alkiyama Allah zai haɗa su duka baki ɗaya a wuri ɗaya. Shine Allah ya ce wa idha rusulu uqitat, idan an ka tara annabawa gaba ɗaya, li ayyi yawmin ujjilat, saboda wani rana ne Allah ya jinkirta bai tara annabawa tun yanzu ba.
Shine Allah ya ce in baka sani ba, ya jinkirta su ne li yawmil fasl, saboda ranan bayanin gaskiya da karya, ranan da za mu samu wanda za su shiga aljanna, a samu kuma waɗanda yake za su shiga wutan jahannama. To ranar fasl nan, ranan fayyace gaskiya da karya, shine Allah ya ce wa Annabi Muhammad, wa ma adraka ma yawmul fasl, me ya sanar sheka menene ranan fayyace gaskiya da karya? Wannan rana babban rana ne, wailun yawma idin lil mukazzibin. Sanin azaba a wannan rana ya tabbata ga waɗanda yake sun ka karyatar da annabawa a cikin duniya. Wailun yawma idin lil mukazzibin ya zo cikin wanga sura so 10, saboda ya nuna maka cewa idan rayuwanka duka baka yi gaskiya ba, ranar tashin alkiyama za ka yi babban da na sani. Wani lokaci Allah ce kutilal kharrasun, so shi makaryata suna da suna daban-daban a cikin Alkur'ani. Wani lokaci Allah ce kutilal kharrasun, Allah ya fiye da makaryata, amma ya ambace su kharrasun saboda asalin kharrasun su ne waɗanda yake gwanaye, waɗanda yake idan an ka shuka itacen dabino, idan ka shuka itacen dabino ko guda nawa ne, da ya zo na iya duba ya san adadin dabinon da ke kan wannan itace, bai yin kuskure. To shi Allah na sine da makaryata waɗanda yake suna iya su doko karya waje su sa maka ya kuma yi daidai da kai. Kasan wani ya iya maka karya kuma ya yi da kai, ya sau karyan ne cikin kasuwa. To Allah ya ce irin wannan duka baki ɗaya, sannan azaba ya tabbata gare su ranar tashin alkiyama. Na'am, qala ta'ala.
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah bayan ya ce wailun yawma idhil lil mukazzibin, sanin azaba ya tabbata ga makaryata ranan tashin alkiyama. Kamar Allah na cewa an kai makaryaci ne, ka sa hankali ka tambaya labarin makaryatan jiya, yaya Allah ya yi da su, Allah ya kare su. Shine Allah ya ce alam nuhlikil awwalin, wannan na ce mai istifhamu takriri. Alam nuhlikil awwalin, don shi ba muhallakar da makaryatan jiya ba. Mutanen Annabi Dawud, mutanen Annabi Hud, mutanen Annabi Nuh, ba mu hallakar da su ba. Summa nutbi'uhum al-akhirin, sa'annan mun ka biyo da waɗanda sun ka zo bayan su kuma, su kuma mun ka hallakar da su, waɗanda yake sun karyatar da annabawa su duka baki ɗaya kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun hallakar da su ko mu hallakar da su ba? Jawabi, mun hallakar da su. Shine Allah ya ce kadhalik naf'alu bil mujrimin, yanda mun ka hallakar da makaryatan jiya, haka nan muke yi wa dukkan wanda yake son zama takadarai a cikin rayuwa baki ɗaya. Sai Allah ya sake cewa wailun yawma idin lil mukazzibin, sanin azaba a wannan rana, ranar tashin alkiyama, ya tabbata ga makaryata. So shi in kana cikin al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an kai ma makaryaci ne, ka san kaman kana cikin wa'anda yake Allah ya ce wailun yawma idin lil mukazzibin. Saboda karya haramu ne, ko da kankani ne haramu ne. Innama inda musulunci ya ba mutum dama ya yi karya shine wurare guda uku. Na farko, karyan da za ka yi tsakanin mutane guda biyu wanda yake ba su magana, saboda ka samu ka shirya tsakaninsu, musulunci ya baka dama. Saboda kaga wanga ya hau, wanga kuma ya hau, sai ka samu wannan ka mai magana, ka ce da na je ma wurin wani ma ga abin da ya faɗi, saboda hankalin ka ya kwanta. Sa'an nan kuma ka je wurin wani kuma ka ce ga abin da wani ya faɗi, har dai ka samu kansu. Musulunci ya baka dama ka yi wannan karya saboda a samu zaman lafiya. Sa'an nan na biyu kuma, karyan da mutum zai yi da matan saboda a samu zaman lafiya. Kowane karya za ka yi da matanka, kar da ka yi babban karya. To da akwai karyan bai gyaruwa, akwai karyan kuma hankali bai doka. An don karyan da ka san kamar hankali bai doka, kai wasa kai da matanka, amma hankalinta ya tashi, ka san akwai kalmar da za ka faɗi mata ko.
Da karya ne saboda ta sako kasa, musulunci ya baka dama kai kasan irin wannan karya. Amma baka da kwaban lori ka ce kana da mota, to ta gane ka. Ko fahimci ba? Eh, to saboda shi ana aunawa ne. Sa'an nan kuma karya na uku ne, musulunci ya ba da dama in za a je yaki, in ka kama mutane ka masorata ne, sai ka ba su labari, ai wanda za mu biya mu yake su nan ma ba su ta karya ya karya ba, mun yi mu yake su da minti 10 saboda ka ba su ƙarfin zuwa yaki. To wanga shi ne karyan da musulunci ya baka dama ka yi. Amma banda wannan duk wani karya haramu ne. Waɗanda ma da musulunci ya baka daman ma akwai hanyar da za ka yi shi kuma ya zama maka haramu. Babban manyan karyan wallahi haramu ne. To shi wailun yawma idin lil mukazzibin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sanin azaba ya tabbata ga dukkan mutumin da yake idan an ka zamna matattara biyu shi dai karya kawai yake yi. To in ka zama kabar aka san ka da kullum har ana ce maka tolima, in dai ka riga ka zo ka zamna kai karya kake yi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailun lahu summa wailun lahu, sanin azaba ya tabbata gare ka, kuma sanin azaba ya tabbata gare ka, saboda karya haramu ne. Na'am, qala ta'ala.
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Sura ne mai saukin haddacewa kuma saukin fahimta ma. Gashi nan bayan Allah ya ce alam nuhlikil awwalin, ɗan kiwon halakar da su ba, mana na halakar da su, sun fi ƙarfi na, ba su fi ƙarfi na ba, shi ne kuma ba za ku iya ku fi ƙarfi na ba kenan, na iya halakar da ku. Shi ne nan Allah ke cewa alam na khaluqukum min ma'in mahin, don shi ba da walakantaccen ruwa na halice ku ba. Ka iya kai gaddama, ba za ka iya kai gaddama ba. Ba da ruwan maniyi ne an ka halice ka ba, ba da ruwan maniyi ne an ka halice ni ba. Eh, kutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu fa aqbara thumma idha sha'a anshara kalla lamma yaqdi ma amara. Kaji alqur'ani fa Allah yake kutila al-insanu ma akfara, an sine da mutum saboda yawan kafurcin mutum. Duk wani mutumin da yake yana yawan kafurci, yana butulcewa neman Allah, to Allah ya sine mai. Min ayyi shay'in khalaqa, ya mance ma da me an ka halice shi. In ya mance to ni Allah zan tuna mai. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, da ruwan maniyi ne fa na halice ka, sa'an nan na kaddara ka, na bar ka zamna cikin cikin uwanka kusan wata 9. Summa sabila yassara, sa'an nan na sauwake hanya ka fito a cikin cikin uwanka. Bayan ka zo ka rayu kuma cikin duniya, summa amatahu, sa'an nan na kabaranka, nake kuma kada a barka kamar yadda ake barin dabbobi idan sun ka mutu. Nake fa akbara, a sa ka cikin kabari don Arfa maka asiri. Summa idza sha anshara, sannan idan lokaci ya kai kuma zan bar ka fito kuma a cikin ƙasa. Allah ya ce kalla lamma yaqdi ma amara, amma har yanzu mutum bai yi abin da Allah ya ce yayi ba. So shi alam na khaluqukum min ma'in mahin, ba mu halice ku da walakantaccen ruwa ba, mu halice ku da walakantaccen ruwa ai shine ruwan mani. Faja'alnahu fi qararin makin, sannan muka sanya wannan ruwan nan a cikin matabbaci mai kiyayewa, shine rahim, shine abin da muke cewa mahaifa, shine qararin makin. Ila qadarin ma'lum, har zuwa ga lokaci wanda yake sananne, shine wata 9, wanda yake mafi yawanci ana haifan mutum idan an kai wata 9. Ana iya a haifi mutum wata 6, shine mafi kanancin ciki.
Ga mace. To shi in ka auri mace, bayan wata 5 ta kai wata 6 kana cikin ɗakinta, in ta haifi yaro a cikin musulunci yaron ka ne. Amma wata 4 ko wata 5 shi ta haifi maka yaro, wannan ba yaron ka ba ne. Sa'an nan kuma yaro na iya kwanta a cikin ciki kusan shekara ɗaya, kamar Imamu Dhahak. An ce wai Imamu Dhahak, shugaba wanda yake, an ce wai Dhahak min ad-dhahika, saboda an haife shi ma ga haƙoran shi duka ya cika cikin bakin shi, saboda ya jima a cikin ciki. To da shi ana iya mace ta ɗauki ciki, ana iya kai shekara 1, wata ma tana iya ta kai shekara 2. Sai dai hadisi ya tabbata daga mai gidan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan mutum in ya mutu, in ya bar matan shi da ciki, ba za a raba gado ba she in ta haifo abin da ke cikin ciki. To in ba ta haifo abin da ke cikin cikin ba, har an ka samu shekara 2 ba ta haifo ba, to ana iya a raba gado. Shi wanda ke cikin ciki shi an ajiye shi kenan, shi bai da gado. Shi dai lokacin su Imam Malik da sauran malumma sun ka ce a'a, da su suna ganin kamar a bari ya kai shekara 4, saboda sun gani ba da yawa ba biyu ba, mace na da ciki kusan ta kai shekara 4 sa'an nan ta haifo abin da ke cikin ciki. Wanga duka yana faruwa a cikin rayuwa. Ashe ma idan Allah ya yi ka namiji ma shi ka kara gode wa Allah. Da wanga wahala duka ba ka ganin shi, ko kana ganin shi? Ba ka ganin shi. Saboda shi yani Allah ya halicce ka kana cikin cikin uwanka har zuwa ga wata 9. Allah ya ce fa qadarna, sai mun ka nuna iyawanmu don ka fito a cikin cikin uwanka. Fa ni'mal qadirun, akai da mu su Allah masu nuna iyawa. Wannan shi muke ce mai hamdul qadim lil qadim, shine mai gida ya yabi kanshi. Nan ga Allah na yabon kanshi kenan. Wani lokaci Allah na iya yabe bawan shi, ni'mal abdu innahu awwab. Allah ya yabe Annabi Sulaimana haka nan, sa'an nan kuma ya yabe Annabi Ayyuba haka nan. Wa khudh bi yadika duksan fadrib bihi wa la tahnas inna wajadnahu sabiran kallata bi ni'mal abd innahu awwab. Wanga ya yabi Annabi Ayyuba kenan da yake yayi hankuri da jarautan da Allah ya mai. Haka nan kuma ya yabi Annabi Sulaimana, wa wahabna li Dawud Sulaimana, Allah ce mai ni'mal abdu, shi ma innahu awwab. Wanga shine hamdul qadimi lil hadith, shine mai gida ya yabi wanda yake suna ƙarƙashin shi, ko shi Allah ya yabi kanshi nan ganga. Fa qadarna fa ni'mal qadirun. Bayan haka shi ce wailun yawma idhin lil mukaththibin, sanin azaba a wannan rana ya tabbata ga makaryata. Na qala ta'ala.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين.
Ga kuma tambaya guda kuma uku kuma Allah na yi cewa alam naj'al al-arda kifata, don shi musu Allah ba mu sanya kasa kifatan jami'an wanda yake na tara komai ba. Me da me kasa ya tara? Shine Allah ya ce ahya'an